Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da wannan darasi namu mai tarin albarka na tarihin rayuwar Annabi Rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda muke aiwatarwa a wannan gidan talabijin na Wisal Hausa, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan ba a manta ba, a darasinmu na baya mun yi bayanin cewa lokacin da musulmi suka yi mubaya'a wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a tahta shajara, wato bai'atu Ridwan, saboda labarin da ya watsu cewa wakilin da annabi ya tura a birnin Makka, wato Usman bin Affan radiyallahu anhu, kafirai sun kashe shi ko kuma sun riƙe shi sun wulaƙanta shi, ba za su sake shi ba sai sun ga wato abin da ya ture buzu nadi. Wannan yasa aka yi mubaya'a wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa za a yi ɗaiɗai da waɗannan mutane, saboda haka za a ɗauki fansa ko kuma za a yi ramakon gayya. To wannan yasa su kafirai suka sako Usman bin Affan radiyallahu an. Bayan sun sako shi kuma immediately sai suka turo wakilin su na musamman, wanda kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara shine wakili na ƙarshe daga cikin wakilan da Qurayshawa ko kafiran Makka na wancan lokaci suka yi ta turo wa annabi, domin saboda su ga sun hana shi shiga birnin Makka don ya aiwatar da umran da ya ɗauko da shi da sahabbansa, wanda ya mafarki ya ga cewa yana aiwatarwa. Saboda haka wannan bawan Allah da suka turo ana kiransa Suhailu bin Amr. Shi wannan bawan Allah ya kamo hanya ya zo wajen manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama domin a tattauna a samu mafita dangane da zuwan annabi da ya da ainihin sansani a Hudaybiyya. Su kuma mutanen Makka tsaya wanda suka yi suka dage suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba zai shiga birnin Makka ba. To da annabi ya hango Suhail, ga abin da ya ce wa sahabbai: "Kasahula lakum amrakum", ya ce al'amarin ku yayi sauƙi gare ku insha Allah ta'ala. Arada alqawma sulha hina ba'athu hadha ar-rajul, ya ce waɗannan mutane suna son a yi sulhu tun da suka aiko wannan mutumi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi abin da idan da wani ne wanda ba annabi ya faɗa ba sai a ce yayi alfa'al, wato yayi abin da ake fata mai kyau. Domin saboda wannan sunansa Suhail bin Amru, Suhail bin Amru. Sannan manzo Allah ya ce kada sahula, kada sahula lakum amrukum. Sahula wato abu yayi sauƙi. Saboda haka daga sahula yashulu aka samu Suhail a matsayin suna, wato wanda aka yi tasgirinsa kenan. An yi tasgirinsa Suhail, wani ƙaramin sauƙi, to an samu sauƙi kenan. Don haka wannan bawan Allah da aka turo ya zo ya tattauna da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abin mamaki a ƙarshe kuwa sai aka yi ittifaki za a zo a rubuta waɗansu alƙaluma a matsayin yarjejeniya. Kuma dama idan za a rubuta yarjejeniya sai an samu wakilan wannan ɓangare da wakilan wannan ɓangare, a zo a zauna a rubuta waɗannan yarjejeniya. Sun tattauna da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, kuma tattaunawan ta yi kyau, domin saboda an fitar da natija. Wannan sakamako shine aka yi ittifakin cewa za a rubuta. Don haka manzo Allah sai ya ainihin gayyato waɗanda za a zauna tare da su domin a rubuta wannan takarda. Aka zo aka zauna, za a yi rubutu, za a rubuta yarjejeniya. Dama haka al'amari yake, da farko abu zai zo da tsauri, a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, daga baya sai Allah ya sauwake. Inna ma'al usri yusra, lalle tare da tsanani akwai yusra, sauƙi. Kuma lalle tun da Allah ta'ala ya ce inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra sau biyu, to lalle akwai sauƙi tare da tsanani. Duk tsananin da ya yi tsanani, to ƙarshe za a samu sauƙi. Allah ya sauwaƙe mana. Don haka shine aka samu sauƙin al'amari, aka ce za a rubuta yarjejeniya. Sai dai kuma waɗannan yarjejeniya, kamar yadda za mu gani, akwai matsaloli a zahirance waɗanda yake tattare da su, amma a baɗinance akwai ci gaba ƙwarai da gaske wanda ba a gane ba sai daga baya, a hankali a hankali sai ana gane muhimmancin waɗannan wato yarjejeniyoyin da aka kulla ko kuma aka rubuta su. Abu na farko lokacin da aka zo rubutawa shine an rubuta ka'idodi kamar haka, ka'idodin sulhu wanda ake kiransu albunud. Abu na farko aka ce an yi ittifaki, an yadda, an amince annabi ya koma wannan shekara, ba zai samu daman, wato ba za a ba shi dama ya shiga Makka ba. Kuma manzo Allah ya amince da wannan, cewa ya koma Makka. Idan ya koma Makka da shi da mutanensa, shekara mai zuwa su zo su yi wannan umra, amma ban da wannan shekara, su yi haƙuri da wannan shekara, amma shekara mai zuwa su zo. Kuma idan sun zo shekara mai zuwa, su mutanen Makka, manyan Makka, sun amince za su ba su dama su yi kwana 3. To a kwanaki uku nan duk wanda baya son ya ga ɓace rai sai ya fita ya bar Makka, kamar kuwa an san cewa hakan zai faru, kuma hakan suka yi. Don waɗansu wanda ba sa son su ga yadda musulmi suke ko yadda musulmi suka samu ci gaba da yadda za su yi ibada, sai suka bar gari, kamar yadda za mu samu ƙarin bayani can gaba insha Allah ta'ala. Saboda haka za a ba su dama su zo su zauna a Makka kwanaki 3 cur. Amma kuma ka'ida ta ƙarshe, a lokacin da za su zo a shekara mai zuwa, to ba za su ɗauko miyagun makamai ba, babu ɗaukan makami tun da ba yaƙi za a yi ba. Maza Allah ya ce ya amince da wannan ka'ida, saboda haka za a rubuta ta a matsayin ka'ida. To sai dai kuma idan an dubi wannan ka'ida ko yarjejeniya, to za a ga tunda annabi ya riga ya zo, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi dama, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata, min ba'di an asfarakum alaihim, azfarakum alaihim, su kafirai kenan, ku muminai Allah ya ba ku nasara, ya ba ku galaba a kansu.
Wanda za a iya murkusa su. Amma manzo Allah ya ce ya amince, ya haƙura, wannan shekara zai koma. Sa'annan kuma idan ya zo a bashi kwana 3, ya zauna kwana 3 a cikin birnin Makka, bayan ya aiwatar da umra ya huta. Sa'annan kuma ba za a zo da makamai ba. In ma za a zo da wani takwabi, to ya kasance yana cikin kubensa. Idan za a zo da kifiya, to ya kasance yana cikin kwari ba tare da an cire ba. Maza Allah ya ce ya amince da wannan. Sai kuma yarjejeniya ta biyu shine Qurayshawa sun amince, ko shugabannin kafirai a wannan lokaci sun amince cewa tsakaninsu da musulmi a yadda a yi ittifaki babu yaƙi na tsawon shekaru 10. Shekaru 10 a samu ainihin walwala, a samu ainihin sake, a huta, ba za a yi yaƙi ba sai bayan shekaru 10. Maza Allah ya ce ya amince. Wasu kuma suna harara, suna ganin ya za a ya amince da wannan, saboda suna ganin ga abu kawai kwaf ɗaya za a yi, kwaf ɗaya za a yi a gama da su, amma kuma a ce shekara 10, watanni 12 biyu har sau 10. Amma manzo Allah ya ce ya amince a yi haƙuri da wannan. Saboda haka kamar yadda muka ambata, a zahirance za a ga akwai matsala, amma a baɗinance akwai alheri mai yawa a ciki. Sa'an nan kuma sai yarjejeniya ta uku wanda aka kullata shine Qurayshawa su sun amince duk wanda yake son ya haɗa alaƙa da su daga cikin ƙabilun da suke kewaye ko suke yankin wajen, to suna iya haɗa alaƙa da su. Bi ma'ana duk wanda yake son ya yadda ya kulla yarjejeniya ko kuma zumunci ko ƙawance da su yana iya kullawa, wanda yake so ya kulla ƙawance da musulmi kuma yana iya kullawa. To bari mu fitar da abin fili. Abin da suke nufi, duk wanda yake son ya haɗa alaƙa da musulmi an ba shi dama, wanda yake son ya yi alaƙa da kafirai an ba shi dama. To wannan wani zai iya ce wani bambara gwai ɗin abu ne, amma kuma akwai hikima, don wannan ya gwada lalle sun tsorata kuma sun fara sallamawa, tunda har sun amince kowace ƙabila da take son ta yi alaƙa ko ta ƙulla ƙawance da musulmi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun amince, ba za a tsangwame su ba, ba za a taɓa su ba. Dalilin da yasa kenan ƙabilan Banu Khuza'a suka ƙulla ƙawance da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, su kuma ƙabilan Banu Bakar suka ƙulla ƙawance da kafiran Makka. Saboda haka wanda yake son kafirai ya zauna tare da su, wanda yake son musulmi ya zauna tare da su, duk an ba da dama. Wannan tana ɗaya daga cikin yarjejeniyan da suka kulla kuma suka rubuta sun amince a tsakani. Sai abu na gaba wanda yake shi ma yana da tsauri, suka ce lallai duk wanda ya kasance ya musulunta daga cikinsu ya tafi wajen musulmi, to musulmi su dawo da shi wa ainihin kafirai. Wanda kuma ya ainihin ridda daga cikin musulmi ya bar musulmi ya je wajen kafirai, ba za a mayar da shi ba. Manzo Allah ya ce ya amince a rubuta. Musulmi suka ce ya za a yi haka? Wasu suna tunanin ya za a yi haka, wanda ya zo yana musulmi a mayar da shi, sannan wanda ya ridda ya zo wajen su kuma ba za su mayar da shi ba. Manzo Allah ya ce babu damuwa. Kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Muslim, lalle hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar da cewa duk wanda ya je wajen su nasu ne, duk wanda ya je wajen su nasu ne, wanda ya zo kuma wajen mu muka mayar da shi, ya zo wajen mu musulmi muka mayar da shi, to Allah zai sanya masa makarajan mafita, Allah ba zai bar shi haka ba. Kuma abin da ya faru kenan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya amince da wannan ka'ida, sai ya ce a rubuta. To kuma sai aka samu dambaruwa a wajen rubutawa, domin saboda abin da ya faru bayan waɗannan yarjeniyoyi masu tsauri, to kuma sai aka samu matsala, domin saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Ali bin Abi Talib ya zo ya rubuta. Shi kuma da ya tashi rubutu da farko sai ya rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Tunda dama duk abin da za a yi shi akwai alheri a cikinsa, duk abin da za a yi shi na addini ne, duk abin da za a yi shi ana fatan a samu falala da albarka da rahama a cikinsa, to dole a fara da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin ayoyi na farko da ya saukar masa, inda yake cewa ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, Kai karatu bismi rabbikal ladhi khalaq, da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Yasa malamai suke cewa karatun nan da za a yi karatu ne wanda ya shafi addini, a yi da sunan Allah. Karatu ne wanda ya shafi ainihin na zamani ko na boko, a yi da sunan Allah. Karatu ne wanda ya shafi na sana'a, a yi da sunan Allah. Duk karatun da mutum zai yi to ya yi da sunan Allah, insha Allah ko akwai sharri a ciki to Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake shi, zai masa maganin sharrin nan tunda ya yi da sunan Allah. Shine ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. To balle kuma abubuwan da karantar da musulmi, duk abin da zai yi akwai bismillah a ciki. Mutum zai ci abinci ya ce bismillahi, mutum zai zauna ya ce bismillahi, mutum zai shiga gidansa ya ce bismillahi, mutum zai taka wani abu bismillahi, mutum zai mika ko bismillahi, ko zai karɓa bismillahi, ko ina a rinka kiran sunan Allah subhanahu wa ta'ala inda ya dace. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To balle kuma a cikin takarda gashi nan za a rubuta yarjejeniya ne tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ainihin waɗannan kafirai na Makka. Saboda haka rubuta sunan Allah, tunda su ma sun yadda Allah shi ya halice su, Allah shi yake da sama, Allah shi yake da ƙasa, Allah shi yake da bishiyoyi, Allah shi yake da su. To tunda sun amince da wannan, bari a rubuta Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sai wani ya farat ya ce a'a, su ar-rahmani ɗin nan ba su saba da shi ba, ba su yadda da shi ba, saboda haka sai dai a canza a rubuta bismika Allahumma. Manzo Allah ya ce ya yadda a rubuta haka, tunda dama idan ba a manta ba, kun san manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da taguwansa ta dakatar da shi a ainihin filin Hudaybiya, mai annabi ya ce? Ya ce na rantse da wanda raina yake ga hannunsa, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake ga hannunsa. Ya ce da za su tambaye ni wato khuttatan yu'azzimuna biha hurmatillahi illa wa utituhum iyyaha. Yace duk abin da suka tambaye ni, wato khutta shine kamar yadda muka ambata a can baya, muka ce wani tsari ko yarjejeniya ko wata ka'ida, in dai akwai girmama ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah ya ce zai amince. Saboda haka idan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai amince da rubuta bismikallahumma ba, to ba mamaki a samu rigima, yarjejeniyan ma a wargaza ta, a samu matsaloli masu yawa. Saboda haka sai annabi ya ce ya amince, tunda bismikallahumma kowa ya sani na Allah ne ba na kowa ba, saboda shaidan bai isa ya amsa wannan suna ba, sannan wani gunki bai isa ya amsa wannan ba, kuma wani dodo ma bai isa ya amsa wannan ba. Bismikallahumma mu mun sani bismikallahumma suna ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Gashi kullum muna fala Allahumma ya Ubangiji, yayin da za mu yi addu'a muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To sai maza Allah ya kashe wannan wutan fitina, ya ce ya amince da bismikallahumma. Alhali su ba sani ba da Bismillahir rahmanir rahim da bismikallahumma duk ɗaya ne, amma su ba sani ba. Sai aka ce a rubuta abin da suka saba ji ko suka saba ainihin rubutawa, an amince domin a kashe wutan fitinan da suke ƙoƙarin tayarwa. Wannan kenan. To bayan wannan fitina ta kwanta ko an yi maganinta, sai kuma aka ce Ali bin Abi Talib ya rubuta haza ma salaha alaihi Muhammad Rasulullah. Wannan shine abin da aka yi sulhu, wato abin da manzon Allah Muhammad manzon Allah ya yi sulhu da shi da kafirai. Haza ma salaha alaihi, wannan shine abin da aka yi sulhu a kansa Muhammadu Rasulullah, Muhammadu manzon Allah ya yi sulhu da suwa, da ainihin mutanen Makka. Nan ma sai suka ƙe ƙasa ƙasa suka ce a tatau ba su yadda ba. Menene ba su yadda da shi ba? Su ba su yadda da kalmar Rasulullahi ɗin nan. Rasulullahi shine ba su yadda da shi ba, manzon Allah. Su sun yadda da Muhammad, amma Rasulullah suka ce ai ba su yadda, sun yadda manzon Allah ne, ai da ba kawo wannan lokaci ba, da ba yi wannan doguwar jayayya ba. Suka ce su abin da suke so a rubuta shine haza ma salaha alaihi Muhammad ibn Abdullah. A rubuta wannan Muhammad ibn Abdullah maimakon Muhammadu Rasulullah, wato Muhammad dan Abdullahi ba Muhammad manzon Allah ba. Shine maza Allah ya ce ya amince da wannan, amma kuma ya kara musu ya ce inni Rasulullah, lalle ni manzon Allah ne, wa in kazzabtumuni, ko da kun karyata ni, hakika ni manzon Allah ne, saboda haka babu kokonto, ko ku yadda ko kada ku yadda, Hakika ni manzon Allah ne, wato Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya aiko ni, saboda haka ko an yadda ko ba yadda ba, hakika ni manzon Allah ne. To fa anan ne aka ce Ali bin Abi Talib ya goge Rasulullah, ya ce ba zai iya gogewa ba, ba zai goge wannan kalma ta Rasulullah manzon Allah ba, ba zai yiwu ba. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce a gwada masa, aka gwada masa kamar yadda aka yi bayani. Manzon Allah ya goge Rasulullah, ya ce a rubuta bin Abdullah. Saboda haka dama shi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ne, an ambaci ainihin sunan babansa, kuma ambatan sunan baba wannan daidai ne, amma sai dai su kamar yadda su suke nufi a ambaci sunan babansa shine su suke ganin yafi dacewa a wajen, tunda ba su yarda da Rasulullahi ba. To amma ko a cikin Alkur'ani Allah ta'ala ya ce qud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Saboda haka a kirayi mutane da iyayensu. To an rubuta sunan mahaifinsa, wannan ba matsala bane, Muhammad bin Abdullah. Sai dai kuma musulmi dole ko ya ce Muhammad bin Abdullah ya yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma idan aka ce Muhammad bin Abdullah Rasulullah, Muhammad bin Abdullah Nabiyullah, lalle annabin Allah ne kuma manzon Allah ne. To aka gwada wa manzon Allah wajen ya goge, bayan ya goge yasa aka rubuta Muhammad bin Abdullah. Hadha ma salaha alaihi Muhammad bin Abdullah Quraishan. Wannan shine abinda Muhammadu dan Abdullahi yayi sulhu da shi ko yayi sulhu a kansu da Quraishawa. Saboda haka abu ne guda ɗaya shine suka amince aka rubuta wannan takarda. Kuma kamar yadda muka ambata dama irin wannan duk ainihin wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi ɗaukaka ko kuma Allah ya bashi matsayi ko kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya fitar da shi, to fa duk wanda ya ce zai murƙusa shi ko zai dusa shi ba zai iya ba. Shi yasa a Hausawa suke cewa idan rana ta fito tafin hannu baya rufe wannan rana din. Wannan shine hakikanin magana wanda yake za mu ci gaba insha Allah ta'ala.